Ana can ana ta yaƙin baka a jihar Sokoto biyo bayan ganin bidiyon gwamnan yana trending a social media. Nota borehole guda 25 da ya ware ya ce zai gyara, kuma babban abin da ya jawo wannan cece kuce shine kuɗaɗen da aka ware domin gyaran wannan borehole ɗin guda 25.
An ba da gyaran borehole har guda 25 akan kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 200.
Kamar yadda da kuka ji, naira biliyan 1 da miliyan 200, miliyan 1 sau dubu da kuma miliyan 200 aka ware domin a gyara borehole guda 25, ba kuma sabuwa ba. Wannan abin shi ja cece kuce a social media, musamman a jihar Sokoto, domin wasu sun fito suna kare gwamnan, suka ce ai babu komai, wannan gwamna yana matuƙar aiki a jihar Sokoto, ba wanda bai sani ba. Amma wasu kuma sun fito suna cewa fa wannan sata ce karara aka yi ta. Wannan dai abubuwa ne wanda ya shafi ra'ayoyin mutane nake karanto muku. Kan taƙaice muku, wasu mata suka ya kamata gwamnan ya cike kawai biliyan 2, ma'ana miliyan 2,000. Hakan ta faru ne fa biyo bayan ana ganin cewa borehole nawa ake gina ta ne, mai tsadan ma miliyan 3 ce. Kun ga ko idan za a gina borehole a miliyan 3 sau 25 sabuwa, nawa za a kashe kenan? Kun ga muna da naira miliyan 75 kacal. To wannan abin shine fa ya ja cece kuce a social media a yanzu haka, kuma bidiyon yake trending. To mu ba alƙalai ba ne da za mu yanke hukunci. Sakkwata me yake faruwa? Sannan me gaskiyar wannan zancen? Waɗanda ba 'yan jihar ba kuma, me ra'ayoyinku tattare da wannan abin da yake faruwa?
Subscribe my YouTube.